To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Kano Universal Taku Baby Nice gida gida lungu da saƙo ta unguwar Kurna, ta Bacirawa, ta Dawanau, ta Ɗan Dishe, ta can garin nan, wato shi ɗaya garin na kusa da ɗayan, gaban ɗayan, kafin ka je ɗayan inda za mu tsaya a ɗayan. To, duka dai masu sauraro daga Sharaɗa nake, kuma gashi Allah ya kawo ni za mu ci gaba da tattaunawa tare da ita kanta wannan bazawara mai ƙuruciya. Duk da dai abin nata yana ta canja salo. A shirin da ya gabata mun ji inda aka yi ta badakala akan yaran nan, kuma daga ƙarshe dai ba a kawo su ba. Har duk lokacin da kika ji kamar an zo sai ki ji kamar su ne. Su can sun ja tunga, kuma nan kun ja. To ya aka ci gaba, me ya ci gaba da faruwa?
Jama'a assalamu alaikum. To ana cikin haka nan ba a kawo min yaran nan ba har kwana 2, aka ce yayi ya tabbata kawai in yi haƙuri.
A gare su.
Ni dai ina kuka, hankali na bai kwanta ba. To kwana sati ɗaya da yin haka sai ga ƙanan shi da shi ya zo, sai da aka yi sati ina gida haka. Shi ma dai da aka zazzo ƙanan babansa izo, babansa izo shi ma sau biyu, duk dai aka ki, aka ce dole sai ya zo. Duk sai aka ki sauraron su, ƴan uwana duk suka ki sauraron su. To shi kuma tsoron da yake ji wai kai izo ƴan uwana su haɗu su yi ma doka, rama min dokan da iya mun. Wai shine isa ya ki zuwa tun daga ƙarshe. Farko sai suka kawo min takarda.
To,
Muna zaune ni da mamana a zaune, muna zaune kawai muna gaisa da shi, aka musu yin faɗa har ɗaki suka shigo muka gaisa kawai sai
ko da ta sasanci ne?
miƙon takarda.
Subhanallah.
Ina miƙo min takarda, ina duba takarda sai na ga saki. Sai na ga saki ɗaya, sai na ce wa mamana saki ne, ce ta ce saki ne, ta ce to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ai wallahi ne miki wannan, an ji mamana. Ta ce Allah ya sa a gaban su din, ai kar ta nuna damuwa a ce damu mun damu.
A gaban su?
Ta ce haka, ta ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ki yi haƙuri komai mai wucewa ne.
Mm. Mm.
Ta ce ki kwantar da hankalinki, yara ki tai musu addu'a.
Mm.
Ta ce wuya ba ta kisa, ki kwantar da hankalinki. Na ce yanzu ba za a ebo 'ya'yan? Ta ce wannan ebo su ba abin da za a ebo su. Su kawai ki ban musu, tunda sun ce za su riƙe ki ban musu su kawai. Kenan kuwa haka aka yi, ni dai har hankali na bai kwanta ba. Kenan yayar maman nan na wacce ta ce za ta sa ni makaranta, ita ma he ta zo.
Mm.
Da ta zo ta ji abin da ya faru, ta ce to ai ba matsala, ki kwantar da hankalinki, yara Allah ne mai rayawa. Suka fara yi min lissafin wa'annan ma suka rasu haka suka bar 'ya'yan ya suka yi, ga su nan sun rayu kaza kaza dai, suka dinga kwantar min da hankali.
Mm. Bare ke
Sai suka ce daman ke ma kin ga kina son yin makaranta, kawai ki shiga makaranta. A lokacin ma kan ta tafi da ta biya min komai, har kuɗin fam yi kaza komai dai ta yi min, ta ce ki dage da karatu kawai, yara kuma ki ta yi musu addu'a Allah ya raya miki su.
na makaranta. Mm.
Shikenan ku ana cikin haka, to bayan na ma yi idda haka sai suka dinga biko, i dinga jaura shi ma i aiko abokai ya aiko waye. Shikenan a lokacin sai baba mu ta ce ai tun da farko aka ce izo bai zo ba, sai takarda ika, sannan kuma da ka ba izo.
Ya ce zai zo ya dubi.
Ta ce wallahi ba zan koma ba. Ta ce sannan ba a yi auren ba, an kusa auren, wai so ake kafin ta zo in koma ni ma saboda wannan 'ya'ya a lokacin.
Lokacin ya yi wancan auren nan? Mm.
To a lokacin ma ba zan manta ba, na ɗan yi mantuwa a baya, bayan mun je iban kaya har ta gaji da 'ya'yan ta raba biyu ta ba shi rabi.
Kamar ya?
Ta ɗau ƙaramar macen, shauran guda uku ma duk suna gurinsa.
Mm. To shi ke kula da su.
Sannan muka je iban kaya, suna kwance ya musu himfaɗa a ƙasa, shi kuma ina kan gado.
Su a ƙasa.
Su kuma yaran a ƙasa, sauro ma ina ta cizon su a lokacin.
Ka.
Hankali na ya tashi.
To amma shi ɗan gangan a sama, su a ƙasa?
Su a ƙasa. To mu ba ma iban kaya da ika takardar da daddare, yayana ina zuwa aka gaya mai shi ce to me za a jira, kawai a je a ebo kaya. A daren aka ce dare fa yayi, gashi lokacin an yi ruwa ma an ɗauke. To lokacin ina da mota shi, sai ce a je a ɗan rago wasu abubuwan tunda sai an samu babban mota haka.
Mm.
Sai muka je, ba ma ba ni ya ɗauko katifa ba, kawai wannan ɓacin ran da iga shi ina kan gado, su kuma yaran suna kwance a ƙasa.
Ko ka jirgito katifa.
Eh, har wannan ƙaramin ɗan sai kawai an taya zama kawai sai yayana ya ce ka tashi za mu ɗauke katifar.
Ka ce ya tashi. A tashi a bada katifa. Ah.
Haka ita tashi. To lokacin sun yi bacci, sai ƙaramin ne kawai bai baccin ba, sai ya kama tahin su, ku zo ku tashi ga wance, ga umma ku ta zo, wance wane ku tashi, ina tahin su. Aka ce me na tahin su, ka bar su, in ji yayana.
Si baccin.
Eh, su kuma yara eh daga katifa aka ɗauke he abin nan aka bashi.
Kai dai ka tashi dai ka ɗaga katifa dai. Ka raga.
Eh, aka ɗoro katifa a sama aka taho. Shikenan tunda na zo hankali na ga yaran dandanan har sun rame, dandanan sati ɗaya har sun rame.
Kai. Rashin uwa ai tashin hankali.
Eh, hankali na ya tashi, na zo kamar na ce in karɓo wannan na hannun nashi, ina ta kallo na shi yaron, ina kallon Shi ido na har ya ci ciko a lokacin kamar na ce ibani ɗan kuma ba dama.
Mm. Ka wannan rabuwa da 'ya'ya ai akwai tashin
Eh, an ce wa za a wallahi an ta sama ina ji ina gani haka na baro yaron nan, ido na ya ci ciko zan kuka. Ina zuwa gida na tagumi ranar kasa bacci ne. Shikenan to na fara zuwa makarantar nan, shikenan na je ma bana gane komai saboda tunanin yaran nan a rayuwarsu da suke.
yaran.
To lokacin sun fara rayuwa mara daɗi, sun rame, sun abin nan, ana ta kamun matsalar su, ana ta kamun cewa ga rayuwar da suke yi, an raba shi ma tare ike kwana da su, ta ce ba za ta iya ba.
Mm. Mm. Mm.
Kenan ana cikin haka gaba ɗaya hanyar da zan bi ma an gansu he na daina. Sai aka hana ni, aka ce kan in sake ma in bi hanya. To a lokacin tun kafin ma na idda shikenan wannan aure sai ya ƙare tunda ya abin nan.
Mm.
To bayan ya gama bikon ya abin nan aka hana shi sai ya haƙura sai ya daina zuwa.
Mm.
Kenan na ci gaba na fara zuwa makarantar, na je ma bana gane komai, an ta Asma'u bana gane komai saboda tunanin yaran nan.
Mm.
Shikenan har in aka ba mu hadda ma haka zan kasa yi, sai dai to sai Allah ya haɗa ni da wata aminiya abin nan a makarantar haka, sai dai ta yi min rikodin haka a waya, in na zo zan ta biyawa haka da haka na riƙe.
Mm. Mm.
Ni dai ƙarshe abin da ya idame ni na rasa yadda zan nan kuma da na fara damuwa sai mama na ta dinga min faɗa ne, wai yaran nan tare aka halicce mu da su da ba zan yi haƙuri ba kaza.
Mm.
Taitai min da ya faɗa haka dai sai na haƙura. To ni dai da tun ma abin ina damu na har kuma na fara ɗan abin nan, na je makarantar nan har na gaji dai bana gane komai, har na gaji na yi wa malamar magana.
Mm.
Na ce a dinga taya ni da addu'a ga halin da nake ciki. Na gaya wa malama bayan an tashi, ta ce to in aka tashi ana yi min addu'a, ta ce yanzu ba damar yanna za a kuma. Na ce mahaifiya ta taƙi abin nan, ni kuma saboda yaran nan kawai da nake so in koma ba wai wani abu. Ta ce to yanzu bayan na za a yi in je in same ta. In ji malama ta ce, na ce ina zuwa, kina zuwa kuma yanzu kin ga za ta ce ni na gaya miki, nan ma za ta yi mun faɗa.
Mm. Mm.
Ta ce to yanzu ya ke so? Ai na ce ni so nake kawai ma ni in je in ga a halin da suke. Eh, ta ce to wannan ƙawata da na gaya miki, na ce ta ce take min rikodin in je gidan tambiya haka.
Mm. Karatu.
Eh, sai ta ce mini to tunda maman mu ta san mun abin nan mun daɗe da ita a makaranta sosai, jinin mu ya haɗu da ita. Sai ta ce akwai yanda za a yi mu je. Ta ce amma sai dai ke mun alƙawarin kin je ko a wani hali kika gansu kawai kakki ni kuka kawai ki dake. Na ce insha Allah zan dake. Ai kun muka shirya ya ta ce amma zan je gidan, in na je gidan ku zan ce za ki raka ni unguwa haka, in kika raka ni eh daga can sai mu wuce.
Daga can.
Na ce to ta zo suka gaisa da mama, ta ce dan Allah zan ɗan raka ta unguwa kaza kaza za mu je mu dawo yanzu. Ta ce to muka wuce kawai muka je muka ga yara. Wallahi kake so ki ga a halin da na gansu yaran nan sun lalace, sun kwanjame, duma suka kasa gane ni gaba ɗaya.
Sun shiga tashin hankali.
Yan biyun ko ba a magana, kowanne na kai hannu zan ɗauke sai su makale hannu haka.
Sun manta.
Eh, sun manta. To ni dai ban san sannan na fara hawaye a gurin ba. Kawai sai ta ita kuma sai kakata sai ta fara cewa oh yaran ma dan sun ƙi yadda da ke shikenan sai abin kuka. Ita fito tana gayawa abokan zaman nata, ai sun ƙi yadda da ita shi isa take kuka haka.
Mm.
Ta dinga abin nan. Ni dai na tashi wannan ta riƙo hannuna ta ce ai dama na gaya miki ki daure kika ƙi, da na san haka zaki da ban rako ki ba.
Da ba a rako ki ba.
Eh, haka dai muka dawo gida, kan zo gida kaina ya fara ciwo, zazzaɓi ya rufe ni.
To.
Na zo to ina so in faɗa kuma ina tsoro me isa na je tunda ba a san ma ba a san na je ba.
Tunda kin ga ke baki je ba a sani.
Kenan aiko dai na kasa daurewa. Dare ina yi na gaya wa mama. Na ce na je na ga yaran nan a halin da suke. Ko wai tunani na kawai in na faɗa ko za a ji tausayi a kawo min su, ko za ta ce a je a ebo su.
Mm.
Wallahi ta dinga yi min faɗa me isa na je, me isa na je, ta dinga yi min faɗa kar in ƙara hanyar gari in ta ƙara ji na je wallahi raina zai ɓaci. Ta dinga yi min faɗa ta ce kar ta ƙara gani na a hanya in dai Allah ya yi rayu ne za su haye.
Mm.
In dai za su masu taka ƙasa ne za su haye, in kwantar da hankali na. Ta gama min na ce to shikenan haka na haƙura ina yin tun kafin ma na idda sai Allah ya kawo mun wani. To sai i biyo ta hannun ƙanin babana.
Mm.
Ina biyo ta hannun ƙanin babana haka mun fara abin nan. To ni ina yin ma idda a lokacin aka ce in fito, wallahi sai da na ji wani iri a jikina.
To.
Wallahi hankali na ya tashi.
Wato shi kasawa ya tsare ma har sai da kina ƙarasa idda irin yana bukin ɗin nan.
Eh. Eh, ina ta lissafa ranar washe garin da ni idda kawai sai gashi ya zo. Daman ya yi magana da ƙanin babana.
Mm.
Kawai aka ce in fito, wallahi sai da na ji wani iri, he nake ganin uwana ci amana wancan na fita.
Shi wancan? A a a soyayya daɗi.
Eh, wallahi sai na dinga tunano rayuwarmu da zaman da muka dinga yi.
Ke da aka yi wa ƙuruci amma dai kin ɗan ji daɗin zaman da yake.
Wallahi haka na dinga tunanin sabo kawai sabo ne.
Da wannan kuma ba ta yara ba.
Da ƙauna na yara. A ta shi ɗin ma dai.
An ta sama haka dai na ji gabana na faɗuwa, wai sallama ake da ni, zan fito in je wajen wani. Na je dai na kasa cewa komai dai haka har ya gama magana shi ina na dawo gida na zauna. Har aka yi magana zai kawo kuɗi, to sai aka sami yar matsala, cewa kanansa ya yi azdan haka ba za a samu dama abin nan ba, ice a yi haƙuri a ɗaga. To haka dai Allah bai yi da shi ɗin ba dai, haka aka haƙura. Na ci gaba dai da yin zuwa makaranta ta haka har muka haɗu da wannan kuma da.
Ok, wancan daga wannan zancen kawai sai Allah sai zancen ya sha ruwa.
Eh. Eh, daga wannan zancen ba sai aka samu matsalar, to ba a samu bakin san an ce Allah ya yi ba shi ne mijina ba. To shi kuma da iga ina ta zuwa ba aurata zai ba, kawai sai i daina zuwa. To haka a lokacin ma suka dinga zuwa, a lokacin abin ya bani mamaki an ta Sama'u. Sai na gane cewa dama maza wasun su to sai a hankali.
To.
Wani ba dan Allah yake zuwa, wani ba auren kama zai ba, kawai akwai abin da yake kawo shi.
Kasuwar buƙata.
Eh, kasuwar buƙata ba a lokacin har da samari suka dinga jaura hankalin ni dai na ce to kenan duk wannan ne wa magana ya abin nan sai kiga ya daina zuwa.
Sai su gudu.
To a lokacin sai mama na ya take tunanin ko saboda ta hana na zo komawa ki isa ni kuma bazan aure ba, tunda ta ga dai gashi ba rasa ne ba.
Nan kuma bata san 'yan gidan
Eh, bata san su bane. Nan gashi sun abin nan suna ta zuwa kullum ana sallama da ni, she nace mata, he ta fara jin haka ba daɗi haka, wata ran he ta tayi ran nan ba daɗi. Sai nake he na kaya mata nace wa'annan fa da ke gani duk fa ba abin nan ba aure ne ba yake kasu ba, in suka zo nace su fito he su daina. To tunanin ta korar su nake da na gaya mata, ita ce to Allah dai ya zaɓi abin da ya fara kai, ke dai ki kula da kanki kaza kaza, ta yi min daina siya haka. Na ce to ana cikin haka shi ma yayana saboda ina ganin jaurar da ake, shi ma sai yake tunanin to shi a lokacin ma ya so in koma gaskiya. Ita ce kawai taƙi, tunda duk ƙannan babana duk sun haƙura in koma saboda 'ya'yan nan, duk sai taƙi. To haka dai aka haƙura aka abin nan, shi ma ya dinga in fito da abin nan hankali na da ita duk dai suka dan nemi abin nan ɗin nan a gidan nan bana sakewa gaba ɗaya, saboda suna ganin uwa ba zan yi auren ba ne, ba na son yin auren, ni kuma ba su san me ike damuna ba. To haka ana cikin haka kawai sai na tafi unguwa wata ran, kawai sai muka haɗu da wannan da na aura. To ina bakin titi ma haka kawai sai na abin nan sai izo haka haurowa zan in taho gida, na je gidan wata yar uwata, kawai sai ya ce ai shi a zaune ma yake a gidan mai, kawai ya gano ni ita na ya ce in zo in hau mana ya rage min hanya. Sai na ce a'a, na ce ai ni ba nisa zan yi ba, na kawai karasawa zan yi. Ce ai to ai ba sai da ke zan ba baiwa Allah. Haka dai na hau dai, da ne jin uwa ba zan hau ba, kawai sai na hau A daidaita ne haka.
Mashin ne?
To sai ina hauro da ni titi haka kawai sai i gangaro da ni haka, sai na ya tsaya, sai na sauka, na ce ai na kusa ma zuwa gida. Ya ce gaskiya tunda na ganki na ji ba zan iya in dai na baki uwa zan mutu. Na ce to da ka gani
Salo. A lokaci ɗaya
da ka gani, na ce to da ka gani na so ɗaya. Ya ce ba ni lambaki, muka yi musayar lamba, ya ce an jima zai zo, shi fa da gaske ike ba wasa. To ni kuma ganin hakan daman ga yayana ya fara takuran a lokacin, kullum he e kama mun faɗa na ƙi yin aure, na zauna a lokacin na kusa shekara haka a gida, kullum faɗa yake mun tunda ya ga ina yin bakin, amma shi yake kora su ma, tunda wata ran ina cikin shira zai ce su taso in taho gida dare yayi. To shi kenan ana cikin hakan kawai sai wannan ya zo. To dama shi da gaske yake zo, ina zuwa kawai sai ya sami yayana kaza kaza gashi shi dai wallahi da gaske yake shi, a sati 2 ma sai ya gama. He ice to shaf shaf, sai ice a sati 2, ice to ba matsala, Allah dai ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. Washe gari ma ya dawo haka ya ice zai kawo kuɗi. To da ida sai ya nuna min cewa shi baya son haihuwa, akai akai ne baya so, ba wai haihuwa ce baya so gaba ɗaya ba.
Yana da mata kenan?
Ina da mata. Da ina da mata ashe to kun ga ba a yi ma a lokacin da za a yi bincike sai aka dinga sai ice shi ba ɗan nan bane, baƙo ne gaskiya, garin su ya faɗi sunan garin su a nesa yake haka. Sai aka ce to za a yi bincike haka. To wa'annan sati 2 da haɗuwan mu haka ba ma a je an yi binciken ba, sai aka samu wannan maƙotan mu sai ice ai ya san ina yake, sun zauna a kusa da gidan malamin sa, daman shi almajiranci aka kawo shi. Ice ya zauna ya san malamin sa, yana zuwa malamin sa ya aka ce ice ai duk inda kuke so a gidansu duk ya sani zai kai, zai kawai aje zai kai mu har gidansu. Shikenan ku aka abin nan.
Ana kawo kuɗin nan sati 2 sai aka abin nan, sai aka sa rana sati 2 a
An je can ɗin binciken ko ba a je?
Ba a je binciken ba. A lokacin tunda aka ce wannan malamin ya ce ai duk sanda kuka shirya kawai na sani ba shi ba ɓoyayye ba ne kuma ya daɗe a garin, kawai suna jin haka ba su yi binciken ba.
Bare kuma sun ji harkan malanta.
Yayin sai suka haƙura ba su yi binciken ba. To bayan an yi abin nan ɗin, bayan sati 2 an kawo kuɗi, sai wannan yayar mamana sai ta zo ta ce kaza kaza, da aka gaya mata an kawo kuɗi, sai ta zo ta ce aka ce amma kuma ya ce sai dai in yi allura. Allura.
Daga ga kuɗin?
Eh, sai dai in yi allura, shi baya son haihuwa akai akai.
Sai zan ci. A mutanen gidanku da aka gaya wannan dama?
Eh.
Ke gaya wa ke kika faɗa?
Ni ya gaya, sai na gaya wa mamana.
Eh. Da kafin ai auren ki ne yake so ki allura kenan.
Eh, na yi allura ba kafin a yi auren. Sai na gaya wa mamana saboda ka a zo wai a samu matsala a ce na ɓoye ko, shi ya sa na faɗa.
Mm. Mm.
To da na faɗa kuma shikenan sai iyar maman nan na ta ce gaskiya ita bata yarda da wannan allura ba. Ai kenan ai ta allura kuma yake nan matsala kuma ta samu a zo ana da an sani. Ta ce ita dai bata yarda ba, kuma da kayin auren ma ba zai bari ma ko ɗaya in yi ba, kawai sai zan fara allura.
Ke batun allura?
Eh, ta ce a'a bata yarda ba, a mayan masa da kuɗinsa. Ai ko ina zuwa shira na ce kaga zancen allura nan da kai ne kuma iyayena sun ce gaskiya ba sa son allura. Kaga yanzu ya za a yi? Ya ce shi kuma gaskiya in dai ba a yi alluran nan ba shi gaskiya ba zai iya ba.
To, ‘ya'yansa nawa amma lokacin?
Shi ba dole a yi alluran nan. Lokacin ‘ya'yansa uku.
Mm. Matar tana nan.
Matar ba, iban gaskiya ba a san da ita ba, kawai shi dai ya ce matarsa ɗaya da 'ya'ya uku.
Kun san da ita a garin take ko a wani garin nan?
Amma bai faɗi komai ba na shauran rayuwarsa, sai da na shiga duk na sassan wasu abubuwa.
Na gane. Mm.
To bayan an abin nan sai ice ai shi in dai ba a allura, na ce to yanzu kai umarnin ka zan bi ko na iyaye na? Na ce kan bi umarnin ka kuma a zo a samu matsala kaga iyaye na za su ce ai me yasa haka? Na ce dan Allah ka yi haƙuri a hakan, in Allah ya yi ka sai ka ga ma Allah ya ɗaga mana hakan kawai.
Mm.
Sai ya ce ai shi kan a'a kawai. Sai ina zuwa shi rakwa sai na ɗauko kuɗin sa na bashi.
Kuɗi, ke ba?
Kuɗin Eh.
Kuɗin allura?
A'a, ba kuɗin allura ba, kuɗin auren da ya kawo.
Kuɗin aure? A'a, to dama ba iyayenki ba ba, a hannunki aka ba?
Iyaye na iban a'a, ai na san inda aka ajiye, an kayo gidan yaya, ina gidan gurin yayana ne.
Kika je ki karɓo da sanin wa'innan?
A'a, shi kuma yayan na sai i ɗauka i baiwa matarsa ajiya.
Ke kuma kika je karɓa a gurin matarsa.
Na je na karɓa gun matarsa.
Yayan amma bai sani ba.
Bai sani ba.
Kika ce ga kuɗinsa.
Amma a lokacin da aka ce za a mayan ma an yi maganar da shi da yayar maman na ta zo an same ki.
Na gane. Amma kuma ai tunda ba a hannun ke baki ba a gurin su ne, ya kamata a ce daga gurin su aka je mayarwa.
Eh,
Amma sai ga kuɗi daga gurin ki kuma.
eh. Sai ika kuɗi daga gurina kawai. Daman da na gaya wa yayan na tun da na ga da shi aka yi maganar kuma ya amince, kawai ina zuwa daman kuma ta ce ina zuwa a ɗau kuɗin nan a bashi, ita bata yadda ba, ta hango wani abu domin kuma ba mu hango shi ba, haka ta ce.
Mm. Mm. Kawai ki karɓa kuɗi. Mm.
Sai na ce to shi kenan. An na ɗau kuɗin sa, ya ce a kuɗin kika dawo da shi? Na ce eh. Ce to shi kenan ba komai. A lokacin ba zan manta ba, ɗau ina da irin zuciyar nan haka kawai ija a daidaitan shi ɗauko ma 1000 ibani haka a ciki.
Mm. A cikin kuɗin?
Na ce a'a ba zan karɓa ba. I wullo min ce ai ba komai kawai ke riƙe kya sha ruwa. Ija a daidaitan sa ya tafi da kuɗin nan. To ina zuwa washe gari aka kai min kuɗin gurin wata, ya aure ta a cikin sati 2.
Ya auri wata?
Ya auri wata.
To.
Shi kenan bayan mun rabu da shi kin gama ban ni ma da lambar shi. Lokacin na je gidan wata yaya ta haka na zauna har muka samu barayi haka suka shigo mana suka sacen wayata. To a lokacin ma ni daman ban san kowa nashi ba ko abokinsa ban sani ba, kawai gurin sana'a shi nuna mun.
Mm.
Iya nan kawai na sani, ban san gidansa ban san komai nashi ba sai wannan gurin sana'ar. Kawai sai na ce ba ni da lambar shi a lokacin gaba ɗaya. To ni ma abin ya damu lokacin kin ga ban lambar kowa, ina kan wayan aka sace mu. Na dawo ban da kowa, ba wannan ma yake zuwa. Kawai na ci gaba da karatu na. Na ci gaba da zuwa makaranta na. Kawai sai wata ran abin idamun lokacin sai mama na ta takuran ba zan yi aure ba kaza kaza, yaya na shi ma haka abin idamun kuma nan sun hana ni in koma, ina son in koma.
Duka dai ko ta ina. Mm. Kuma ga wasu ba su zo ba.
To
Barantana a ce wasu sun zo?
na rasa yadda zan abin idaman zaman gidan ma duk ya ishe ni. Shine da na je gidan yayar maman nawa sai aka sacen waya a nan.
Mm.
Na dawo gida ba waya. He sabon layi aka sai mun wata wayar. Kin ga ban da lambobin kowa ma wannan na sani.
Mm.
Haka na zo na ci gaba da rayuwa. Shikenan sai wata ran abin idama akwai wata makociyar mu, to ita ma aminiya ta ce, duk abin da yake damuna wallahi tana ban shawara mai kyau haka. Sai na je sai nake gaya mata, sai nake ce mata ni wallahi abin nan ya dame ni kaza kaza, ni na matsi ma abin nan. Take cewa to yanzu baki da lam. Sai na ce ni da zan samu ne ma ni wannan din idani na yadda ne allura sai in yi ma ba su sani Ɗin ba. Ta ce to yanzu ya ke ganin za a kin san gurin sa? Na ce na san gun sana'arsa. He ta ce biki san wani abokinsa ko wani abu? Na ce gaskiya bai taɓa zuwa ma da wani abokinsa, shi kaɗai ike zuwa. He ta ce to yanzu yanna za a yi, kawai ki shirya ki je gurin sana'ar nashi. Eh, ki irin zuwan kawai abin nan, kawai zuwa unguwa kika za ki wuce kawai za ku ɗan gaisa. Eh, ta ce min haka. Na ce a'a, ya haka? Ta ce kawai ki je, babu wani komai, kawai ki je, ba wata matsala in Allah ya da. Na ce kar kuma. Ta ce ai da na san haka ne ma ai raba ku, ai akwai wannan ake yin na Hausa ba na gargajiya, ba sai an yi allura ba. Ta ce ni ma kuma shi nake. Ta ce baki ga yara na kaza kaza, ta dan gaya mun da. Ta ce ni ma kin ga sai in baki kawai, ba sai ma an yi allura ba, dai allura ce ba sa so ba. Na ce eh. Ta ce ba matsala, ki kwantar da hankalinki kawai ki je. Na shirya a lokacin a gidanta ma na shirya, har ta feffesan turare haka.
A gida?
Eh, na je na muka gaisa da shi. Kwana biyu ba faɗa mai ikawa gaba. Na ce a'a, waya ta ce ta samu matsala kaza ka. Ce to ba komai. Na ce amma ni na abin nan ba kawai. Ya ce to akwai wani wata magana ne ko in dawo? He na ce eh, in zaka daɗin ma ba wata matsala ba ce.
To, kafin ya dawo gara mu haɗa ina mu ina mu, kar mu ma allura ta shafe mu. Wasu sauraro, sai shiri da gaba.